To kusan malam, in ka duba ai a cikin rahama Ubangiji, wannan misalan da ka kawo za mu iya dubiya, duk da kila na san malam za ka je ta can, ka a ce na riga malam masallaci, dubiya da manzo Allah sallallahu alaihi irin ranar Juma'a ko in zai yi ba ya hau kan daskararren ice.
Masha Allah.
Malam, ka gani yadda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zamanantar da abu aka cire shi, kaga gashi, kaga ice fa, icen ma rahama ne. Manzo Allah rahama ne zuwa gare sa, rabuwarsa da manzo Allah sai ga ice yana kururuwa raba shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana anina.
To kaga wani yanzu ba mamaki wannan ya ankarar da shi cewa okay, ashe hakika misalan da malam ka kawo suna nan birjat masu kamaceceniya da haka. Amma dai na ambata ne, ba mamaki na san karatunmu zai kai mu ga haka ko da a nan gaba. Tunda darasi ne wanda gaskiya shimfiɗa ce muke yi, har yau mu hau ainihin dorin shirin gabaki ɗaya ba.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Ina
Wannan khairu misalin ka kawo. Misali mai alkhairi sosai a ciki. Wato wannan anin na wannan jiz'un din kututturan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke hawa, anin dinsa kaga ishara ne na cewa lallai daskararrun abubuwa suna amfanuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallam.
Kamar misali maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Uhudun. Uhudu dutse ne, muna son shi yana son mu, muna son shi yana son mu, da abubuwa dai mabambanta irin wannan.
Dutse.
To muna so ne mu fitar da isharori zuwa ga wato yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zama rahma ga waɗanda ma ba su bi shi ba. To mun fara maganan daskararre. To haka kafirai.
To.
Kamar Abdullahi ibn Abbas din radiyallahu anhu ya fitar da maganan a fili cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga muminai da suka bi shi, ta cewa ko kuma waɗanda suka bi shi kawai. Waɗanda suka bi shi, duk wanda ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi, ya kaga ya bi shi, sawa'un yayi kalmar shahada ko bai yi ba. To Annabi rahma ne gare shi saboda zai kwaikwayanci rayuwar da za ta mai daɗi a duniya ta bashi mafita a lahira. Za ta kwaikwayanci rayuwar da za ta mai daɗi a duniya ta bashi mafita a lahira. An fahimci wannan. To rahma ne ga kafirai kuma, in ji Abdullahi ibn Abbas, ta cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai musu azaba da irin azaban da yake wa mutanen da suka zo kafin su ba. Kasan Allah ya alkawari, ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ba mai yi musu azaba ba ne kana cikin su. Inda annabi na cikin su to ba mai yi musu azaba ba ne. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai yi musu azaba ba ne muddin suna istighfari. Shi kuma annabi ya koya musu istighfari nan. To abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗi a muhallin shahid din shine ka kalli Allah ya ce ba zai musu azaba ba annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin su.
Na cikinsu.
Saka sai ba a azabtar da su da irin wa'annan azabobin da aka yi wa al'ummatan da suka gabace su ba.
Gabata.
Saka wannan rahma ne gare su.
Rahama ce gare su.
Malamai kan ce kai har da wa'inda annabi ya yaƙa rahma ne a gare su wannan yaƙi din. Abin da ya lalace bai da wani amfani a duniya sai cutarwa. Ƙarar da shi da kawar da shi ne ya fi cancanta ko barin shi?
Ƙarar da shi zai.
To tun da annabi ya ƙarar da su, an fahimce ni ko? Ta dalilin ƙarewarsu wasu suka samu rahama. Wannan ya tabbatar da cewa tunda annabi ya yi da su yadda ya kamata to rahama ne gare su. Suna da ciwon da barinsu da ciwon musiba ne, suna da ciwon hasada dangane da manzon Allah, barinsu da wannan hasadan musiba ne, suna da abubuwa na bala'o'i a kansu da yawa, barinsu da shi musiba ne, annabi ya kawar da su rahama ne gare su. Ila ya cewa an yi falsafa, to amma dai ma'anar za ta fita cewa lallai kafirai ma sun samu rahamaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To da wannan zaka iya gane cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin na nufin annabi sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga dukkanin talikai baki ɗaya. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan da yawa da suke bayyanar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rahma ne ga ɗan adam, rahma ne ga mala'iku, rahma ne ga daskararrun abubuwa, rahma ne ga dabbobi, duk da misalai. In mun ɗauki na mala'iku misali kaman Jibrilu alaihi salatu wassalam da yake cewa kullum yana cikin jin tsoro, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai kirari da muta'in thamma amin, muta'in thamma amin, Allah ya amintar da shi kenan. Sannan ne ya samu amnu, ya fita daga cikin wannan hali na Tsoron tunda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amintar da shi. Kaga mala'iku da akwai rahmar da suka samu daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan dai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga dukkanin talikai baki ɗaya, sawa'un mun riski ta fuskan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama ga wannan talikin, ko ba mu fuskanta ba, mu riski wannan.
Yanzu malam, a nan na san kamar da shi ma ba mamaki, kamar da nake bayani cewa nan gaba duk za mu zo ga misalai yadda manzo Allah ya yi da zama rahama ga kowa da kowa. Hawa kaga in ka duba halayen manzo Allah da dama, malam, ai sun zama rahama ga waɗanda ba musulmai ba, inda ya fitar da su daga dufin kafirci zuwa ga dufin imani. Malam, suna da yawa, na san misalan ba mamaki ko in har lokaci yayi da malam zaka so a ga kwatankwacin ɗabi'o'i da halaye waɗanda suka sa da yawa daga cikin wanda ba musulmai ba suka da adalcin manzan Allah zuwa ga su kansu wanda ba kafirai, wanda suke ba musulmai din ba, duk yanda kuma ya zama dalilin shiriya da miƙa wuyansu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ga duk wannan rahamaniya ce, wanda ya rinjaye ka yake da iko ya yi tasrifi ko ya yi hukunci a kanka, da ƙarshe ce ya yafi maka ko ya bakka bai cutar da kai ba, ai wannan ba ƙaramin rahama bace ba.
Ƙwarai, ƙwarai.